Al'ummar jihar Kaduna da ma masu sauraron mu a ko'ina, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika da zai ringa zuwa muku daga BBC Hausa tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Shi dai wannan sabon shirin an ƙirƙiro shi ne domin waiwaye da bibiya kan alƙawuran da 'yan siyasa a Najeriya ke yi, musamman ma lokacin yaƙin neman zaɓe da suke bin ku har lungunan ku suna neman ƙuri'unku. Shin talaka na gani a ƙasa ko dai mota tana tafiya ta buɗe shi da ƙura bayan ya riga ya tura ta? Malam Nasir Ahmad El Rufa'i shine gwamnan jihar Kaduna wanda ya kammala wa'adinsa na farko, kuma an zaɓe shi domin yin wani wa'adin karo na biyu. Gwamna, muna maka barka da zuwa. To gwamnan dai kamar yadda kuka gani ya amsa gayyatar mu, kuma gashi a zaune mana tare da shi. Za mu ji insha Allahu shin ya cika alƙawarin da ya ɗauka ko dai akwai sauran na akaba. Gwamna, muna maka barka da zama.
Barka ka dai.
Wato kafin faɗa cikin shirin gadan-gadan, abokin aiki Haruna Ibrahim Kakangi ya yi mana waiwaye da Hausawa ke cewa adon tafiya kan yadda ake tafiyar da gwamnati a jihar Kaduna da ake cewa garin gwamna.
Kaduna na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun jihohi masu ɗimbin tarihi a Najeriya tun zamanin Turawan mulkin mallaka. Ita ce jiha ta uku mafi yawar al'umma a Najeriya, inda take taka muhimmiyar rawa wajen samar da ƙuri'u a manyan zaɓen ƙasa. Amma duk da haka masharhanta sun sha sukar gwamnonin jihar bisa rashin kataɓus wajen bunƙasa birnin na Kaduna da ma jihar baki ɗaya. A tun bayan dawowar Najeriya kan tafarki na mulkin demokuraɗiyya a 1999, Nasir El-Rufa'i ne gwamna na biyu da ya kammala wa'adin mulki na shekaru 4 bayan gudanar da zaɓe. Tun bayan hawansa mulki, gwamnan ya ɗauki waɗansu matakai masu cike da ruɗani, wataƙila domin rage kaifin rarrabuwar kawuna da ke tsakanin al'umma. Amma bayanai na nuna cewa akwai sauran jan aiki a gaba. Ya yi alkawarin sanya yaransa a makarantar gwamnati, ya kuma ayyana cewa ilimin mata zai kasance kyauta ne daga firamare har sakandare, inda ya bullo da wasu sabbin tsare-tsare.
Za a ga yanzu malaman ba kamar da ba, yanzu suna koyarwa sosai.
A bara ne aka sake zaɓensa a matsayin gwamna a karo na biyu, inda alƙawuransa suka haɗa da inganta lafiya da janyo 'yan kasuwa masu zuba jari. Gwamnatin ta kuma bullo da wani shiri wanda ta ce na bunƙasa manyan biranen jihar ne, inda tuni aka fara aiki ganga-ganga. Sai dai wasu na ganin cewa ba a nan gizo ke sakar ba.
Tun da ake a jihar Kaduna ba taɓa samun gwamnati wanda saboda tsabagen sakaci da kuma rashin iya tafiyar da mulki ya jefa jihar Kaduna a matsayin na rashin tsaro irin na Malam Nasiru El-Rufai ba.
Tun a lokacin jawabinsa na kama mulki a bara, gwamnan dai ya nemi afuwa game da cewa manufofinsa ka iya cizguna mu wasu.
Waiwaye kenan da Haruna Ibrahim Kakangi mana dangane da ake tafi da mulki a jihar Kaduna. Gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, ya tafiyar ta kasance ne?
To alhamdulillah, I think a gani na ba ni za a tambaya tafiya ba. A tambayi al'umman jihar Kaduna tafiya. Mu dai muna iyakan ƙoƙarinmu mu gyara zamantakewan al'umman jihar. Muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa 'ya'yan talakawa sun samu ilimi ingantacce, matansu da 'ya'yansu sun je asibitoci sun samu ma'aikatan lafiya da za su lura da su. Kuma muna iyakan ƙoƙarinmu shekaru da aka ɓata domin jihar Kaduna duk ita ta haifi sauran jihohin Arewa gaba ɗaya har da Abuja. Amma wasu jihohi sun zo sun wuce mu wurin ci gaba. Muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar an wayannan abubuwa da ya kamata a yi a jihar nan Hanyoyi da ya kamata a faɗaɗa, abubuwan jin daɗin al'umma da ya kamata a gina, an gina su. Babu yadda za a yi duk abin da za ka yi na gwamnati ka farantar ma kowa da rai, mun san da haka. Amma mu talakawa su suka zaɓe mu, abin da ya damu talakawa shi ya fi damun mu. Muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar da mun cika musu alƙawarin da muka ɗauka, wanda muka rantse da Ƙur'ani. In ka tambaye ni yaya tafiyar da shugabanci, zan ce muna iyakan ƙoƙarinmu, muna neman mutanen kirki, muna neman maza da mata, matasa da masu shekaru, domin a haɗa hannu da ƙarfe a kawo ci gaban jihar nan.
Kamar idan aka tambaye ka, kai ka san alƙawarin da kai, kai ka san dalilin da ya sa ka shigo ka nemi gwamnatin nan, kai ka san alƙawarin da kai lokacin yaƙin neman zaɓe da lokacin rantsar da kai karo na farko da karo na biyu. A cikin waɗannan alƙawura, wani alƙawari ne guda ɗaya ko biyu zaka ce ka cika shi?
A ni sai in ga duk alƙawuran da muka ɗauka. Da muka fara neman shugabanci wannan jiha, mun yi alƙawura guda 81 da 2015. Kuma da kafin a sake wannan zaɓe mun tsaya mun duba cikin alƙawuran nan waɗanne ne muka cika, waɗanne ne muna cikin cikawa, waɗanne ne muka fara, waɗanne ne ba mu yi ba. Cikin 81, biyar ne kawai a lokacin da aka zaɓe mu ba mu fara aiki zuwa su. Kaman in kai akwai alƙawarin da za ka iya yi ka cika gobe. Akwai kuma alƙawari wanda sai dai ka yi ka bari. Ilimi ya lalace. Babu yadda za a yi ka ce ka gyara shi har a gani yau, sai dai ka fara. Amma duk wanda yake jihar nan ya san cewa yadda muka ɗauki gyaran ilimi, mun cika alƙawarinmu domin muna yin abin da ya kamata. Sai nan gaba ne za a ga sakamakon abin da muke yi. Mu a ganinmu alƙawuran da muka ɗauka ɗin mun yi iyakan ƙoƙarinmu mu cika. Mun samu matsaloli da dama a karonmu na farko, wanda wasu waɗanda muna tare da su suka kawo mana cikas. Amma alhamdulillah, duk da haka alƙawuranmu duka mun ɗauka, a ganina mun cika, kuma sauran da ba mu gama cikawa ba muna nan yanzu muna yi.
Ka ce guda biyar ba ku cika su ba har ku gama mulkin ku na farko. Waɗanne ne waɗannan guda biyar ɗin?
Eh, misali mun ce za mu tabbatar cikin shekaru 4 mun kawo ginin gidaje na masu ƙaramin kuɗi da masu matsakaicin kuɗi kamar 20,000 a jihar Kaduna. To ba mu samu mun yi gidaje da suka fi 2,000 ba. Saboda haka ba za mu ce mun cika wannan alƙawarin ba. Wannan kuma ya zo ne, ya zama haka ne because mun ɗauka cewa in muka ba masu kuɗi filaye za su yi irin wayannan gidaje. Amma yanzu mun lura cewa dole in dai matsakaicin kuɗi ne da masu ƙaramin kuɗi, sai dai gwamnati ta gina ta taimaka ma talakawa su sayi gidajen nan. Saboda haka akwai wayannan. Mun yi alƙawari misali za mu yi light rail, za mu yi
Wato jirgin ƙasa na cikin gari.
Na cikin gari a cikin wayannan shekaru 4. To har mun je Indiya mun samu rance da sauransu, amma ba mu samu mun fara ba. So akwai irin wayannan ƙananan, ba zan ce ƙanana ba, ƙanana da manyan alƙawura wanda muka ɗauka wanda muka kasa farawa. Amma dukkansu muna nan muna kan hanya. Kuma in Allah ya yarda da addu'an al'umma da goyon bayansu, cikin shekarun da suka rage mana, in Allah ya yarda duk alƙawuranmu za mu cika. Amma wannan tambayan ina jin gara su al'umma da suka zaɓe mu a tambaye su ba ni ba, domin aka tambaye
Za mu je ga al'ummar, za mu je ga al'ummar kuma wataƙila yanzu ma bara mu yi waiwaye kan ɗaya daga cikin alƙawuran da kai, musamman abin da ya shafi harkar lafiya. Lokacin da ake rantsar da kai har magiya ka ringa yi wa iyaye su dinga kai yaransu asibiti. Bara mu ɗan waiwaya, wataƙila na san malam bai manta ba.
Eh, mun yi wannan alƙawari.
Eh, bara mu ga, bara a kunna mana shi wannan, a waiwayo mana malam, a tuna mana.
To shikenan.
Mothers in our state are also reminded that children up to the age of 5 get free medical
Ana kuma tunatar da iyaye mata a faɗin jiharmu cewa bayar da kiwon lafiya ga ƙananan yara ƙasa da shekara 5 kyauta ne a asibitocinmu.
Please take advantage of this.
Don Allah ku ci gajiyar wannan tsari. Ku ci gaba da kai 'ya'yanku zuwa asibiti domin a duba su lokaci zuwa lokaci. Kyauta ne.
It is free.
Wato mun bibiyi wasu asibitoci na gwamnatin jihar Kaduna don ganin yadda lamarin ke kasancewa. Ga abin da wasu mata suka shaida mana, iyayen yaran nan 'yan ƙasa da shekara 5.
Mun siya su drip da su magunguna, ya kama mun dai ba da dai a dunkule wurin 4,500.
Kuɗin gado ciki. To kuma har yanzu ana ce mu siya sirinji, mu siya wasu ƙananan abubuwa duk ɗin ana cirewa. Ga yau ma an rubuta mana test, na je an yi. To gwamnatin ta ɗauko ko da magani ne su tallafa ma, akwai talakokin da babu ne, so ya zama free ɗin.
Kamar ina kashe 3,000 ko 5,000. Ban dai taɓa yanayin dai ban taɓa kashe takwas ba, in ba dai ruwa ba ko kuma wani ciwo ko magani, zuwa 2,000 haka ko uku. Tunda nake zuwa ba a taɓa bani kyauta ba sai wannan karan. Shi ma ruwa ne aka ba mu. Kuma ya kamata tunda na gwamnati ne, yara ko menene fannin su a ba da shi kyauta.
To gwamna, ka ji abin da suke cewa. Me ke faruwa? Kamar kana bibiya ko baka san me ke faruwa a asibitocin ba?
Eto, ina samun wasiƙu lokaci zuwa lokaci cewa mace ta je asibiti tana da juna biyu an ce ta biya wani kuɗi, ko kuma ta kai yaronta wanda bai kai shekara 5 ba an ce ta biya kuɗi, kuma muna sa a bincika kuma muna ladabtar da wayanda suka yi wannan. Wannan ba daidai ba ne. Kowace mace a jihar Kaduna mun ɗauki alkawari cewa in tana da ciki za ta je asibiti ta yi gwaji har ta haihu, kuma bayan ta haihu jariri har ya kai shekara 5. Idan Allah ya yarda duk rashin lafiyan da ya taso za a duba shi, za a ba shi magani. Ƙila abin da na ji daga wasu asibitocinmu shine wani lokaci magungunan da aka rubuta babu a asibitin, shine sukan ce a je a saya, domin ba kowane magani muke da shi ba. Muna iyakan ƙoƙarinmu muna duba irin magungunan da ake buƙata.
Amma kamar ita wani ɗaya daga ciki tana cewa gwaji ne ma aka yi an ce ta biya kuɗi.
Muna tabbatar. Wannan ba daidai ba ne. Da za ta gaya mana wani asibiti ne sai mu bincika mu ɗauki matakai kan wayanda suka yi haka. Ba daidai ba ne. Mun hana.
Kamar ka ce kuna ɗaukan matakai, za ka iya tana wani asibiti ɗaya da kuka ɗauki mataki saboda sun saba umarnin da ka ba su?
Ƙwarai, an kawo mana ƙaran asibitin Kawo, mun ɗauki matakai. Shugaban asibitin ma gaba ɗaya muka cire shi daga aiki. Akwai wani asibiti a ƙaramin asibiti a ƙaramar hukumar Soba shi ma wanda aka kawo mana irin wannan kuka kuma muka ɗauki matakai.
Wataƙila wani zai ce ka yi alkawarin nan ne ba tare da kun yi tanadi, cikakken tanadi na magungunan da za a iya samun su ma wataƙila masu sauƙi. Ba tare da kun samar ba, kun musu turin jaka ka su asibitoci kenan.
A'a, mun yi ba mu yi alkawarin nan a idon mu rufe ba. Mun duba records na shekaru wa'inne irin magunguna aka fi buƙata a asibitocin nan kuma muna ba da su. Amma dole cikin mutum 100 dole sai babu yadda za a yi ka ce kowane magani da kake tunani za a samu mutum 5 cikin 100n nan za su zo da wani irin rashin lafiya wanda ba a ajiye wannan magani. Domin magungunan da asibiti ke ajiyewa ana dubawa a ga wanne ne yawanci al'umma suke buƙata. Ba kowane magani ake ajiyewa ba, to ƙila wannan ne. Amma idan ba wannan ba, bai kamata gwaji ko ganin likita ko wani abu wai a nan jihar Kaduna mace mai juna biyu ko jarirai ko yara wanda su kai shekara 5 a ce su biya kuɗi ba. In kuma ana haka, ina ƙara gargaɗi ga ma'aikatan asibiti, duk wanda muka kama yana wannan aikin shi da gwamnatin jihar Kaduna zai ƙare. Domin alkawari muka ɗauka, abin da za mu iya yi ma talakawa kenan, kuma muna so mu yi wannan, kuma muna tabbatar ma al'umman jihar Kaduna cewa duk wanda bai bi wannan doka ba, ba zai yi aiki da mu ba.
Idan aka kasance wata uwa ta kai ɗanta mai ƙasa da shekara 5 asibiti aka ce ta biya kuɗi, a ƙauye take wataƙila ko talaka ce, batun ya za ta samu ta isar da gwamna wannan saƙon baya za ta yi?
Yanzu ai kowa birni da ƙauye akwai waya, kuma waya na kowa na da shi. Banda ni akwai hanyoyi da dama da za a iya aiko da irin wannan ƙorafi ga gwamnatin jihar Kaduna, kuma muna ɗaukan matakai.
Muna godiya gwamna. Wani batu kuma da ke damun al'ummar jihar Kaduna, ko da an ambaci jihar Kaduna gaba ɗaya za a yake zuwa tunanin mutane, shine batun tsaro. Batun tsaron nan kusan a ce babbar annoba ce, babbar matsala ce. Shi ma batun tsaron nan kayi magana sa wato lokacin da kake rantsuwar kama aiki a karo na biyu. Za mu zo wannan batu, amma kafin mu wuce tukunna bara mu je ga jama'ar da muke tare da su a nan domin watakila su yi tambaya. Kuma kamar yadda aka faɗa da farko, idan an nuna mutum ya yi tambaya a taƙaice, ya faɗi sunansa daga inda yake kuma ya tambaya cikin mutunci. Ga wani daga gefe mai rawani amma ba shi da hula. Yauwa.
Assalamu alaikum.
Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya, a alal hakika in ana kawo maka wani labari da cewa wai ana ba da magani kyauta ko kuma ana diba ƙananan yara ko mata, to wannan ba haka yake ba. A unguwar Kawo na zauna, daga baya na koma Rigacikun. Duk zan tura matana sai na ba da kuɗi da za a sayi magani, hatta gwaji wannan sai an yi. Shin waɗansu asibitoci ne aka zaɓa a nan Kaduna aka ce za a riƙa ba da magani kyauta, ko kowace asibitin gwamnati? Wannan shine tambaya na. Sannan a siyasance, mai girma gwamna, shin su 'yan siyasa waɗanda suka tallata manufofinka suka bi ka kuma suka yaɗa, shin sun yi laifi ne koko?
Ai ina ga batun alƙawura ake yi yawa, ka haƙuri.
Ok, to ba damuwa.
Bara gwamna ya amsa sai kafin mu ji wata tambaya tukunna. Yawa.
Babu wani asibiti na gwamnati a jihar Kaduna wanda ba a ba da umarnin su bi wannan tsari ba. Saboda haka duk asibitin da ba sa haka a gaya mana, za mu ɗauki matakai. Kamar yadda na ce, kowane shekara a kasafin kuɗi muna sa kuɗi na wayannan magunguna domin a ba da su kyauta. Kowane shekara muna kashe wurin naira miliyan 800 domin maternal and child health, wato abin da zai taimaka ma mata masu ciki da ƙananan yara. Saboda haka kowane asibiti a jihar Kaduna bai kamata su haka. Abin da kawai asibitocin suka ce mana dole a yi shine mutane su sai kati. Domin sun ce idan mutane ba su sa kuɗi sun sai kati ba, sai su ɓadda katin, ko shi mun ce kada a saya. Amma suka ce idan ba su ɗauki kuɗi sun saya ba, za su ɓadda kati. In suka ɓadda kati, ba za a iya bin records ɗinsu ba. Domin in ka zo asibiti yau aka baka magani, in ka dawo gobe ana son a ɗauko a ga me aka yi maka a baya. To suka ce idan mutum bai sa kuɗi ya sai kati ba, zai ɓadda katin. Saboda haka records ɗin shi ba za a iya bi ba. Shi yasa muka yarda a riƙa biyan ko naira 100 ne ko wani abu kati. Amma in ba haka ba, mata masu ciki da yara har shekara 5 bai kamata su biya ko kwabo ba.
To gwamna, muna godiya.
Ma'aikatan lafiya na jihar Kaduna masu jin wannan program ɗin, ina sake nanatawa, duk wanda aka kawo mana ƙaran yana cewa a ba da wani kuɗi na gwaji ko a ba da kuɗin magani, za mu ɗauki matakai kan shi. Ba haka muka ce ba, kuma za mu riƙa bi muna bincikawa.
To mun gode, bara mu je ga wata bar Allah tana ɗaga hannu. Ga nan kamar abin rubutu ne ma a hannunta. Yawa.
Sorry. Sunana Fadila Shafi'u Muhammad, ɗaliba a Jami'ar Jihar Kaduna Kasu. Mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari sosai wajen gyara ilimi a jihar Kaduna. Bayan tantance malamai da aka yi, har yanzu ana samun cikas na fahimtar karatu. Za ka ga wasu makarantun gwamnati yara sun yi yawa, wani ɗalibin bai fahimtar karatu. To mai girma gwamna, wani mataki ka ɗauka ko wani mataki za ka ɗauka a kai? Na gode.
To mun gode. Matsalar ilimi babban matsala ce. Muna da a nan jihar Kaduna makarantar firamare 4,256. Makarantun firamare kawai. Makarantun sakandare muna da fiye da 500. Da aka zaɓe mu shugabancin jihar nan, da muka shigo wurin makarantu 4,100 ba su da ƙofofi, ba su da window, ba su da wasu, ba su da roof, wasu babu wurin ba haya, babu ruwa da sauransu. Babban matsala ce muka gada daga ita ɗaya jam'iyyan. Now, abin da aka yi shekara 16 ba a yin shi yadda ya kamata. Babu yadda za a yi a dare ɗaya, idan dai ba muna da ifiritu ba ne, a gyara.
To
So muna iyakan ƙoƙarinmu. Abin da ya sa na faɗa haka, domin ina son mutane su gane irin babban matsalar da muke da shi na ilimi. Makarantu kawai kenan, wato gine-gine. Malamai wani matsala ne. Aka zo ana ɗaukan 'yan bangan siyasa ana sa su malaman makaranta. Aka ɓata malanta, ya zamana mutane sai dai su zama malamai in sun rasa wani aiki. Matsala na biyu kenan.
Matsala na
Na san ɓangaren ilimi ɓangaren malam ne, malam kuma ya samu, in ya samu dandamali sai mu kai awa 3 malam yana bayani kan wannan. Ina ga za mu tsallaka wani ɓangaren. Ina fatan malama Fadila kin gamsu da jawabin malam. Wato idan dambu yayi yawa, malam ya ce baya jin mai.
Ba ansa tambayanta ba. Ai na yi shimfiɗa ne kafin ansa. Bari in ansa tambayan.
To ko a minti 1 ko?
Zan yi cikin sauri. So mun gyara sha'anin malamai, mun iyakan ƙoƙarinmu, wayanda suka kasa mun kore su. Ba abin da ba a ce mana ba, an ce za a yi kaza, za mu faɗi zaɓe, muka ce mu faɗi in dai talaka zai samu ilimi, mun yadda. Mun gyara wannan. Muna gyara makarantu. Yanzu akwai wata makaranta a Rigasa da muka je, tana da ɗalibai sun fi 20,000. Classrooms da suke da su 14, 20,000. Da aka gaya min, da na karanta ban yadda ba sai da na je makarantan. Wannan makaranta yanzu mun mai da ita makaranta huɗu. Mun sai gidajen mutane, mun gina makaranta hawa biyu uku domin wayannan ɗalibai a raba su cikin wayannan makarantu.
To, kamar da yadda na faɗa, abin da yawa.
So wannan yawan ɗalibai da sauransu babban matsala ce wanda ba za mu iya gama ta rana ɗaya ba, amma ina miki alkawari, ina miki tabbaci, kuma ina tabbata ma al'ummar jihar Kaduna muna nan muna aiki kansu. Idan Allah ya yarda, abin da muke so shine a kowane aji ya zama na babu fiye da ɗalibai 40 zuwa 50, domin shi kanshi malami abin nan.
To in Allah da muna fatan za mu samu wani lokacin
muna wannan aiki, goyon baya da addu'a mu kammala shi.
Muna fatan za mu samu wani lokacin malam mu yi sukuwa kan ilimin na shi kadai.
To.
Yanzu ba za mu tafi kan batun tsaro da na fara ambatawa ɗazu. Batun tsaro na daga cikin abin da kusan yake damun jihar Kaduna da al'ummar jihar baki ɗaya, har ma da masu wucewa ta jihar Kaduna. Bara mu ga me malam ya faɗa dangane da tsaro lokacin da yake wato shirin tsaro aiki a karo na biyu.
This government has spent so much on internal security operations.
Wannan gwamnati ta kashe kuɗi sosai a ɓangaren samar da tsaro na cikin gida da taimakawa jami'an tsaro da kayan aiki da motoci da kuma samar da kuɗaɗe.
Resources that are expended
Maƙudan kuɗaɗen da aka kashe wajen tabbatar da wannan tsaro na cikin gida da magance rigingimu za su fi dacewa a karkata su a wurin inganta rayuwar al'umma a yankunan da ake da zaman lafiya.
Peaceful communities.
To bari mu koma yankunan da ba a da zaman lafiya, musamman yankin Birnin Gwari, mu ji abin da wasu mutane ke cewa.
Sanda ya zo kamfen ya ce mana ko helkwatar tsaro ta Kaduna za ta koma Birnin Gwari, sai ya tabbatar da tsaro a ƙasar Birnin Gwari. Amma a halin yanzu babu tsaron sai tsoro. Yanzu haka idan ka je ƙauyuka da dama sun tashi na kewayen Birnin Gwari. Mu a matsayin da direbobi hanya muke bi, ba kowa hanya. Saboda haka muna kira ga shi mai girma gwamna ya tuna akan wannan alƙawari da yi, ya duba al'ummar Birnin Gwari da sauran al'umma na jihar Kaduna akan magana abin da ya shafi tsaro.
Malam, ka yi alkawarin cewa ko da ina ga fadar gwamnati kake kace za ta koma Birnin Gwari sai an tabbatar da tsaro. Ka yi wannan alkawari?
Na yi, na ce za mu riƙa koma, gwamnatinmu za ta koma can domin mu samu wannan. Kuma mun kwamitin zartaswa na jihar Kaduna sau uku tana zuwa tana meeting na Executive Council a Birnin Gwari domin wannan.
Ban sani ba, wataƙila ko da ina za su tunanin ko malam zai tattare gaba ɗaya ya koma Birnin Gwari yankin da zama a ci gaba da ko yayi wata ɗaya, wata biyu.
A'a, ai a tsarin mulkin Najeriya jihar Kaduna tana da capital. Ba zan iya canza ba sai an canza tsarin mulkin Najeriya.
Kamar shi
Dole ne jihar Kaduna capital ɗinta garin Kaduna ne, dole in zauna nan. Ina iya ɗaukan gwamnati mu koma kowane gari 'yan kwanaki, amma ba za mu iya canza capital ɗin jihar Kaduna ba.
Shi a cikin maganarsa ya ce a yanzu babu tsaro sai tsoro, haka ne a yankin Birnin Gwari?
Haka zai ce, amma maganan tsaro a Birnin Gwari, abin da muka samu zuwa abin da ake da shi yanzu an samu improvement, an samu inganci. Amma shi sha'ani na tsaro, duk lokacin da ko da mutum ɗaya ne ya zama affected by wani abu na Dole ne hankalin mutane ya tashi.
Wato wani abu ya taɓa mutum.
Birnin Gwari matsalanta na tsaro babban matsala ne wanda babban magana ne wanda ba zan so in shiga ciki ba, amma ina son in faɗi matakan da muka ɗauka. Na farko, mun kai soja a wurin. Da can Birnin Gwari babu ma Banda divisional, banda one division babu ɗan sanda. Banda divisions biyu ko uku da muka ƙara, mun kai sansanin soja a wurin. Mun kai sansani na Air Force a wurin.
Na sojojin sama.
Na sojojin sama a wurin. Kuma yadda da ake cin zarafin mutanen Birnin Gwari ya ragu. Ban ce babu matsalan ba, amma ya ragu kuma sojoji suna iyakan ƙoƙarin.
Amma kwanan nan ma an garkuwa da hakimi da wani shugaban al'umma, sai da aka biya maƙudan kuɗaɗe aka fito da su.
Kwarai, wannan ai garkuwa da mutane ai ba wai jihar Kaduna ba ne, ba Birnin Gwari ba ne kaɗai, duk Najeriya ne. Babban matsala ce wanda gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi muna iyakan ƙoƙarinmu.
To bara mu je ga jama'a mu ji malam ya ce an samu ci gaba harkar tsaro a yankin Birnin Gwari. Ga wani bawan Allah mai a nan gaba gaba haka mai alkyabba alkyabba, gashi nan gaba, gashi nan yawa.
Suna na Zubairu Abdurrauf Idris, ɗan masanin Birnin Gwari, ni ɗan jarida ne, ina da gidan rediyo mai zaman kansa. A hakika kamar yadda gwamna ya ce an sami ɗan lafan al'amura, amma abin da muke magana a kai shine yadda ka ce ka kun kashe kuɗaɗe an sai motoci da kayan aiki. To waɗannan sojoji da aka kai za a ga cewa yawancin lokuta in ma ka kira su za a ga ma ba ma za su iya zuwa wannan wurin ba. Na biyu, waɗannan motoci ko kwanan nan an raba waɗansu motoci, waɗannan motoci da aka raba ba mu ga koda guda ɗaya ba a Birnin Gwari. Na uku, hanyar nan in za a bi, mun sani a yankin kudancin Kaduna kun ɗauki waɗansu matakai a gwamnatance wanda akwai wurare na wato za a ga soja ne ko 'yan sanda a waɗannan wurare. Amma yau a hanyar Birnin Gwari idan za ka bi to za ka shiga da alwalanka ne, in ta kasance gare ka shi kenan sai dai a turbiɗe ka a wurin. Shin me kake yi domin ka ga cewa wannan hanya an samu jami'an tsaro? Domin a yanzu maganan da nake a hanyar nan ko da muka biyo babu kowa a wurin.
To madalla dan masani, muna godiya. Bara mu ji jawabin, bara mu ji martanin gwamna.
Eh to na yi mamaki da jin babu sojoji akan hanyar Birnin Gwari domin akwai sansanin soja a garin, sannan akwai Operation Whirl Punch, Samuel wanda suna bin hanyar. Kuma ni kaman ni dai a kowane rana ina kullum da safe in na tashi abin da nake fara karanta security report na jihar nan me ya faru jiya. Sannan wurin azahar za a kawo min wani rahoto, kafin in tashi aiki za a kawo min wani, sannan kafin in kwanta za a kawo wani. Kullum sai na samu wannan rahoto guda uku. Na daɗe ban ji an yi wani abu akan hanyar Birnin Gwari ba domin waɗannan sojojin da suke patrol. Wani lokaci su soja suna da yadda suke aikinsu, wani lokaci checkpoint ba shi ba ne. A cikin gari da sauransu za ka iya sa checkpoints, amma a hanya idan 'yan ta'addan sun san inda checkpoint ɗin yake sai su tsaya tsakanin checkpoints ɗin su yi abin da ya kamata. Mu ba mu gaya ma soja aikinsu, kuma ku sani sojojin nan sojojin gwamnatin tarayya ne. Ko mu ba mu iya ce musu ga yadda za ku yi aiki, ga dole ku yi haka. Abin da kawai muke musu, mu ba su motoci, mu ba su mai, mu ba su kayan aiki. Su ne aka yi training ɗinsu su yi wannan aiki. Abin da ka gaya min na ji, zan bincika, za mu ɗauki matakai, amma ni dai yadda na sani mun sa sojoji sosai a Birnin Gwari, kuma a garin Birnin Gwari muna da wayannan base na Air Force, sojojin sama da na ƙasa. Kuma na Air Force ɗin ba wai kawai suna nan zaune ba ne, suna dubawa, suna sa jiragen su na sama su dudduba wayannan 'yan ta'adda, kuma ana ɗaukan matakai. Amma idan ka ce ka biyo hanya baka ga wani soja ba, ya kamata mu bincika. Kuma ga kwamishinan mu na tsaro na jiha, shi ya sa muka ma yi ma'aikata ta tsaro. Mu jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohi guda biyu ko uku a Najeriya da suke da kwamishina wanda aikin shi tsaro, kullum yana kan hanya ya magana da soja, ya magana da ɗan sanda, ya magana da wannan domin a tabbatar an samu maslahan wannan matsala. Abu ne wanda ya dame mu, masifa ce Allah ya ɗora mana, mu ci gaba da iyakan ƙoƙarinmu kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo ƙarshen ta.
To madalla, Allah ya kawo ƙarshen matsalar. Shirin A Faɗa a Cika na zuwa muku ne daga BBC Hausa tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Kuma a yau muna tare ne da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i.
Wanda yake amsa tambayoyinku kan alƙawuran da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma lokacin da yake shan rantsuwar aiki. Yanzu bara mu wato waiwaya wato wasu ɓangarorin kuma mu karɓi wannan saƙo kafin mu ɗaura mu ci gaba da tambayoyi ga shi malamin gwamnan.
Masu iya magana kan ce mai kamar zuwa kan aika.
Kuma waiwaye suka ce adon tafiya.
Lokacin da suke bi lungu-lungu suna faɗi tashin neman ƙuri'a, 'yan siyasa sun yi alƙawurra iri-iri.
Ba kuɗin makaranta da ake biya ba, har da ma kayan makaranta daga primary har secondary har university, gwamnatin na za su ɗauke.
Zan tabbatar da cewa duk wani guri, sako-sako, lungu-lungu da babu wuta, lalle lalle sun shiga inda za su samu wuta a kusan matakin farko.
Bayan mun duba maganar security, shine mu yi maganar industrialization, wanda shine kamar inda nake ce na fara ma tun kafin in zo.
Shin ina aka kwana da aikin cika waɗannan alƙawura?
Za mu bi diddigi, don haka sai ku kasance da mu domin jin muhawarori da rahotanni na musamman da za mu riƙa kawo muku.
BBC tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur za ta zagaya domin warware zare da abawa a cikin shirin A Faɗa a Cika.
Sannan za mu riƙa kawo muku rahotanni akan shirye-shiryen gwamnatin tarayya na samar da ilimi a matakin farko.
Da ciyar da yara 'yan makaranta da samar da wutar lantarki.
Da kuma kuɗaɗen ayyukan raya mazaɓu waɗanda gwamnati ke warewa.
Wa'annan ayyukan wasu su ba a yi su ba, wasu kuma an yi amma ba a yi su yadda ya kamata a ce an yi ba, wasu kuma an ci kuɗin ne gaba ɗaya.
Nawa aka ware kuma nawa aka kashe?
Ko kun gani a ƙas?
Ku biyo mu a rediyo da talabijin da shafukan sada zumunta.
Da kuma shafinmu na bbchausa.com.
To madalla, da alama dai har yanzu na ga jama'a suna da tambayoyi ga gwamna. Ku yi haƙuri, za mu dawo, amma ba kowa zai samu damar yin tambaya ba. Za mu sake dawowa ga reku, musamman na ga iyayenmu mata, malam, suna ta ɗaga hannu.
Ƙwarai. Ai mutane na ne sosai.
To kafin mu je ga iyayen namu mata, ba za mu ƙara yin waiwaye kan ɗaya daga cikin alƙawuran da malam ya yi lokacin, musamman lokacin da yake wato rantsuwar kama aiki a karo na biyu, musamman dangane da abin da ya shafi samar da ayyukan yi da kuma dogaro ga kai. Bara mu ga mai malam yake cewa lokacin.
We have demonstrated that we believe that the answer to poverty
Mun nuna lallai mun yarda cewa hanyar kawar da talauci ita ce a taimakawa mutane su tsaya da kafafunsu ta ɓangaren tattalin arziki.
We shall continue.
Za mu ci gaba da samarwa da ƙarfafa abubuwan buƙatu domin inganta rayuwar al'ummarmu da ƙarfafa harkokin sana'o'i da janyo masu zuba jari. Za mu ci gaba da mayar da hankali wurin samar da kyakkyawan yanayi da zai baiwa mutane damar kula da kansu da iyalansu.
Of themselves and their families.
To an ce sai a wato Hausa suna cewa a bigi jaki a bigi taiki. Mun ji abin da malam ya ce, bara mu waiwaya kuma wajen su al'ummar jihar Kaduna mu ji abin da suke cewa.
Ta ɓangaren sana'a mu dai an zo dai an tashe mu. To mu ba wai tashin ne mu yake damun ba. Inda a ce yana da kyau a ce an mana ta wani tsari na daban wanda yau a ce ko da an samu wannan attachment ne an nan yayyanka mana mu an yi mana sauƙi mu za mu kama. Kaga dai yanzu dai kayan da muke da su ba zai yi a ce mun je mun kama shago ba. So don mun kama shago kayan sun yi kaɗan haka akan abin da za mu zuba a cikin shagon. Ko kuma inda gwamnati za ta taimaka mana a ce yau in ka kama shago za a iya ranta maka wani kuɗi wanda za a ce ko duk wata za ka dinga biyan wani abu, to alhamdulillah za ka iya kama shago ka je karanci kuɗi ka zuba kaya duk wata ka dinga biya a hankalin Allah ya taimake ka har ka gama biyan su. Daga nan Allah da kai ma ka ga cigaba ya zo maka. Mu ma da muke zama a gefen titi mu ma ba a san ran ba ne. Muna neman in gwamnati za ta taimaka mana a samun mana wani sauƙin wani gurin ko kuma shi shagon a mana sauƙin shi, kuma a ce yau gwamnati za ta iya ranta mana kuɗi a banki, to mu za mu je za mu ranto in Allah da mu ma za mu kafa kanmu. Amma yanzu muna zaune ne a bisa lalura, mu ma ba a san ranmu ba.
I've been in Kaduna for over, I'm going to 60 years now.
Na kasance a jihar Kaduna yanzu kusan shekara 60 kenan. Na kuma san yadda Kaduna take a baya. Ina ma son na tambaye ka kafin na ci gaba.
Ta yaya kake ƙoƙarin inganta rayuwar talakawa a wannan jiha? Domin kuwa idan ka shiga unguwanni za ka ga cewa babu abin da aka yi, talakawa na cikin baƙar wahala.
All over. Nothing is touched. The poor people are suffering seriously there. There's no water, there's no good road, there's no anything.
Babu ruwan sha, babu titi, ba komai. Amma bayan na dawo Najeriya sai na ga kana ta jagalgala wuraren da aka riga aka gina. Babu titi mai kyau a unguwar Mai Gero da sauran unguwanni da ma unguwar Barde da ire-irensu. Yanzu ma shopping complex wanda muka taso muka gani, wanda wuri ne mai tarihi tun lokacin bikin al'adu na Festac 77, ka ce za ka zo ka wargaza shi. Ta yaya kake so mu biya kuɗin makarantar yara? Saboda kawai kai kana cikin daula a gidan gwamnati? Abin da nake so ma na sani shine, wai kai mai lalatawa ne ko mai gyarawa?
Are you a destroyer or you are a builder?
Ni ina business. Gwamnati ta zo ta ce mu ba za yi business ba, ta ce mu tashi. Sannan kuma baka bani aiki ba, baka bani wani ba, ina fama da business, ina da mata, ina da yara. Sannan kuma to baka bani aiki ba, me kake so yi? Amma sai kai ka ce min tashi.
Gwamna, kaji wannan akwai ita Ruth tana cewa wai tana so ma ta sani tukunna. Wai kai mai gyarawa ne ko kuma mai lalatawa ne? Ina ji ko ta manta cewa ana ce maka malam mai rusau. A ban sani gwamna, kai zaka mai da martani kan waɗannan sun taso da batutuwa da dama, mafi yawancinsu dukansu suna dogara da kansu ne, sana'o'i suke a gefen titi, wataƙila ko wasu wurare an ce za a tashe su, ba a samar musu da wani waje da za su ci gaba da yin sana'o'in nan ba, za su koma ba su da komai, ba su da sana'a. Me za ka ce dangane da waɗannan mutanen?
To, kowace ƙasa in tana son ta ci gaba, dole ya zamana tana da doka da tsari yadda za a yi abubuwa. Babu yadda za a yi ka ce kai za ka fito ka fara sana'a inda kake so ba tare da tsari ba, ba tare da bin doka ba da sauransu. Abin da muke yi shine muna gina kasuwanni, muna gina shaguna wanda duk waɗanda suke kasuwancinsu a kan titi ɗin in Allah ya yarda kowa zai samu shago.
Har ita Ruth da Ayatollah duk sun yi magana har da su.
Har ita in tana so, har ita in tana so, babu dole. Amma babu yadda za a yi irin wannan kwamacala da mutane sun saba da shi kuma sun ɗauka daidai ne, a ce ba za a ja layi a canza shi ba. Mun sani cewa mutane za su ce an yi musu kaza, an yi musu kaza. Ni wannan na saba, ai na yi a Abuja. Sai bayan na bar Abuja ne waɗanda suka zage ni suka dawo suna cewa a in dawo ma in sake yin minista. Dole ne al'umma a ci gaba, dole ne a yi tsari, dole ne a ba mutane wurin da za su yi sana'a. Kuma in kana sana'a dole a san kana sana'a a wurin, domin in ka sayar ma wani abin da bai kamata ba ya dawo nan wurin ya zo ka gyara mishi. Dole gwamnati ta san inda kake sana'a domin akwai ɗan haraji da ya kamata ka biya. Ita wadda ta ce ya za ta biya kuɗin makarantanta, ai muna da makarantu kyauta, ta kai su can mana.
Kai ma ka kai ɗanka ko?
Ai muna da makarantu na kyauta, ka gani? Ta ce ina gidan gwamnati da sauransu, ɗana makarantar gwamnati yake zuwa.
Amma wannan buƙatar an ce an sai da aka mata gyara na a zo a gani.
No, ba a yi mata wani gyara ba, wannan sharri ne. Ka je Capital School, ba tsohuwar makaranta ce, ka je ka gani in an mata wani gyara. Ba wani gyara da aka yi. Akwai gyaran da za a yi domin duk muna gyara irin wannan tsofaffin makarantun. Capital School, Rimi College, Barewa College da sauransu duk muna gyara su. In ka je Rimi College za ga an fara, amma Capital School ba a ma fara komi ba. Ba a yi wani gyara ba. Wannan ana magana ne kawai dan na kai ɗana aka ce wai sai da na sa naira miliyan 100 da wani abu aka gyara. Ƙarya ne, ka je Capital School ka tambaye su in an gyaran. Amma ana nan za a gyara Capital School, za a gyara duk makarantunmu. In Allah ya yarda, a Murtala Square, a tsohon kasuwan Kaduna, a kasuwan Kawo, kasuwan Bacci, duk wayannan tsofaffin kasuwan za a canza su, za a rusa su, za a yi sababbin kasuwa hawa-hawa wanda kowa zai samu shago.
Bene.
Banda haka, ba wai kowa ba, ba ma kowa zai samu shago ba, a'a, shagon naka ne, ba haya za ka yi ba, ba allocation za a baka ba. Kuma mun hana in aka gama shagunan nan a je a ba manya-manyan mutane allocation suna ba 'yan kasuwa haya. Abinda muka yanzu kamar a Abubakar Gumi Market, duk allocations ɗin mun soke because manyan mutane ne. Akwai wani local government chairman wanda ke da shaguna 20 a kasuwan, ya ba kanshi.
Yana ba 'yan kasuwa suna biyan shi haya. Yana biyan gwamnati naira 20,000 a shekara, shi yana karɓar naira 200,000 a shekara. To mun soke wannan. 'Yan kasuwan da suke shagunan za mu sayar musu da shagunan nan.
A nawa?
In muka sayar musu
Kuma kuna tunanin a ina za su samu kuɗin da za su siya?
Ban san ko a nawa ba ne, ba zan iya tunawa ba. Amma in muka sayar maka, misali muka sayar maka shago naira 500,000. Mun samu banki da za su baka rance ka biya mu, kai ka biya su cikin shekara 5 zuwa 10. Da ka riƙa biyan haya shago ba naka ba, za ka riƙa biyan abin da ya kamata kamar haya ɗin ne, amma shago naka ne. Kuma shagon nan za mu baka certificate na occupancy na shekara 50 cewa shagon ka ne, ko gwamnatin gaba ba za ta iya ƙwace maka ba. Abin da muke so muke nan, duk kasuwannin Kaduna sun cika, shi yasa mutane ke kasuwanci a bakin titi. Ba ma son a yi kasuwanci bakin titi.
To, gwamna,
Muna son kowa mu samu mishi shagon shi, amma ba za mu iya yin haka ba a rana ɗaya. Dole sai an ƙuntata ma mutane, wasu suna an mai da su wani wuri da sauransu, amma a ba mu lokaci a ga nan da shekara 2, 3 yadda garin nan da Zaria da Kafanchan inda muke ayyukan nan za su canza.
To muna godiya, bara mu je ga su al'umma domin mu ji tambayoyinsu. Ga wata tun da ta daga hannu a nan gaba.
Mai girma gwamna, mai magana Hadiza Ahmed Lere. Ina cikin horarrun ma'aikata, ko in ce ma'aikatan da ka sallama daga ƙaramar hukuma na Kaduna ta Kudu. So duka ma'aikata wanda Allah ya sa aka sallama, gaskiyar magana suna cikin wani yanayi mara daɗi, domin haƙoƙinmu ba su fito ba. Kuma akwai asusun ajiya na kamar Sigma, mu muna amfani da Sigma pension ne. So da an ce wanda ya shekara 50 za a ba shi 50% na abin da ya ajiye.
Wato kaso 50 na abin da ya ajiye.
Eh, to wanda kuma suke ƙasa da wannan shekaru za a ba su 25%.
Kashi 25.
Eh, to har yau gaskiyar magana babu wannan magana mai ƙarfi daga ɓarayin wannan pension organization ɗin.
Daga Sigma.
Kuma pension bureau su kuma na state sun tura mutum a shekaran bara, sun tura mutum 35 cewa an biya su kuɗinsu, an tura Mutum 35 cikin mutum dubu shida da suka rasa aiki.
35 ko 35,000? Ɗaya, biyu, uku, talatin da biyar.
An tura su, an ba su abin da ake kira gratuity. Amma yanzu kuma wannan shekaran sun tura mutum 36 cewa za a biya su kuɗinsu. To sai ka kai gurin, sai kuma a fara maka wani labari cewa ai ba ka da, ba za ka samu wannan arrears na shekara 2 da kai kana ƙasa ba tare da aiki ba, ba za ka samu ba, kuma ba za ka samu lump sum ba suke cewa, wato kamar gratuity kenan ga ma'aikata. To mai girma gwamna, mun bar aiki muna da basussukan banki, wanda yake wannan al'amari har yanzu bankuna na razana mu cewa kuɗinsu kullum sai sun mana tasa ta san cewa mu biya su kuɗaɗensu, kuma ba mu samu mun biya su ba. Wanda taimako mai girma gwamna zai mana ya sa baki a yi ƙoƙari a taimaka ma ma'aikata da suka rasa aiki wasu.
Gwamna ji zai amsa.
To, kuna samun pension lump sum ɗin ne ba a samu ba, ko pension ɗin na wata-wata ma ba a samu?
Kamar ni ina cikin wanda za a fara ba tun ran lokacin da aka tura min wata 3 kenan, har yanzu babu wani abu da ya faru. Suna cewa akwai doka da mai girma gwamna zai turo. To har yanzu wai mai girma gwamna zai turo dokan yadda za a biya kuɗi, amma ba za mu samu arrears na shekara 2 da muka yi muna ƙasa ba.
Doka da
Sannan kuma ba za mu samu lump sum ba, saboda kuɗin ma da ake tura mana bai kai miliyan 1 ba. Shekara ta 17 ina aiki. Sannan akwai yara 'yan shekara 35 da uku wanda abin nan ya shafa. Sannan kuma yaran nan suna nan an ce sai sun shekara 50 kafin su fara benefiting daga pension. Mai girma gwamna, me za ka yi akan wannan al'amari? Na gode da wannan dama da aka bani.
To, bari
A ɗan saurara a ji amsa.
Ina son amfani da damar nan in bayani kan pension da gratuity. A lokacin da aka zaɓe mu, mun zo mun samu akwai mutane a gwamnatin jihar Kaduna da local government na jihar Kaduna da suka yi ritaya tun 2010 ba a biya su gratuity ba. Wasu ba a fara biyan su pension ba. Gratuity da ba a biya ba da death benefits, wato wanda suka rasu a biya iyalinsu hakkinsu, mun gaji naira biliyan 14.
Wanda ba a biya ba. Kuma ku ina son al'umma su gane kuma su tuna cewa tsakanin 2010 zuwa 2015 shine lokacin da Najeriya ta riƙa sai da mai fiye da dala 100 kowane gangan mai. So akwai kuɗin biyan su, amma ba a biya su ba, aka bar mana wannan bashi. To da muka ɗauki wannan, sai muka ce to yadda za mu yi, za mu fara biya daki-daki. Wanda ya ritaya 2010 za mu biya su kafin mu zo kan 2011. A yanzu muna kan 2015, wayanda suka yi ritaya 2015. Mun biya waɗanda suka gratuity ɗinsu da death benefits har zuwa 2015. To da muka duba haka, sai muka ce ya kamata mu fito da sabon doka, wannan abu ba zai iya ci gaba haka ba. Muka fito da sabon doka na pension wanda kowa zai kawo gudunmawan shi daga albashinsa, gwamnati za ta ƙara a yi ma kowa asusun shi na pension, so da in kai ritaya kana da wannan kuɗi. Ku kuna cikin wa'anda suke wannan group ɗin na contributory pension, domin an muku ritaya bayan dokan ta fara aiki. Na satin nan da ya wuce ne muka ji labari cewa mutane da dama da suka yi ritaya wanda ya kamata Sigma ko ɗaya pension administrator ɗin, PFAs ɗin.
Wato kamfanonin Fensho.
Eh, guda uku ne ina ji suke abin nan a jihar Kaduna, da Sigma da Premium da sauransu. Eh, ba su fara biyan ma'aikata ba, kuma ba mu san dalili ba, domin mu dai muna aika musu kuɗi kowane wata. Saboda haka na ce a kira su meeting sati mai zuwa domin mu ji me yasa ba sa biyan ku pension. Dalilin da yasa na tambaye ki kina samun pension lump sum ɗin ne baki samu ba shine mu ji menene matsala. Amma abin da ke gaya min shine baki samu lump sum ba, ko da yake ban tsammani kin kai 50 ba ai. Saboda haka kila ke ba za ki samu lump sum ɗin ba. Dokan ne ya ce duk abin da ka tara a asusunka na pension ba za ka iya taɓawa ba sai ka kai wasu shekaru. I think sai ka kai shekara arba'in da biyar.
Ita tana cewa kamar ta kai Ta ce ta kai 50 din ita.
Kin kai 50? To masha Allah, masha Allah. Dan na kina kama da 'yar shekara 30 da wani abu.
Ina ga ita ma Beni ce kamar Eh, kamar malam ɗin shi ma.
To ina son amfani da damar in wannan bayani.
To,
Amma za mu kira su, za mu ji me yasa ba sa biyan waɗanda suka yi ritaya, domin duk waɗanda suka yi ritaya bayan 2017 hakkinsu baya kan gwamnatin jiha ko local government, yana kan su pension fund administrators din. So shine na ce a kira su mu ji meye dalili, domin kuɗin da muke da shi, kuɗin da muka biya su, kuɗin da ake da shi yanzu, pension contribution ya kusa naira biliyan 8 a hannunsu. A'a.
To bari malam idan ya zauna da su za ku na san malam zai shiga rediyo zai ƙara muku bayani.
Za mu zauna da su kuma in Allah ya yarda za a samu solution kuma za ku fara samun kuɗi ku in Allah ya yarda.
Eh, to bara mu je
In kuma sun kasa, in kuma sun kasa, za mu karɓi kuɗin da muka ba su mu ba wani pension fund administrator ɗin ya ci gaba.
Ga wata can ta ita ma tana daga hannu, mai jan mayafi ne mai dishi dishi, ga ta nan a nan layin. Eh, za mu zo, ku yi haƙuri, za mu zo kanku, ai abubuwan da yawa. Eh, kai haƙuri, za a zo kanka.
Ba magana za ka yi ba, tambaya za ka yi. Kuma mai gabatarwa Malam Yusuf ya ce ba kotu ba ne, ko in aka tambaye ni ba sai na ansa ba, kotu ne, ku ne
Alƙalai.
Ku ne alƙalai. Kowane tambaya kuka yi min zan ansa. In ban da ansa, idan ba zan iya ansa ba, ga jami'ai nan zan iya kiransu su ansa mun, domin ba komi ne na sani ba.
Yawa, bara mu ji wannan ba Allah sai mu zo gare ka. Malam.
To, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, ni dai sunana Maryam Mama Alhaji daga Badara.
Alaikum salam.
Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Don muna ganin aiki ta ko ina, lungu da sako, muna ganin kana ta tituna tsakani da Allah.
Yawa.
Ko a tarihi ba mu taɓa samun gwamna da yake aiki a jihar Kaduna ba irin ka.
Me tambayar ki?
Tambaya.
Gwamna ya gode.
Tambaya na anan, mai girma gwamna, shine muna ta ganin titi, sannan kuma idan aka yi titin nan, mai girma gwamna, ana sa ƙarfe ana rufe wannan titi. Kamar yankin unguwan Dosa duk ta ko ina ba hanya. Yanayi ne na iska, mai girma gwamna. Yanzu idan aka samu gobara, Allah ya kiyaye, ta ina motan 'yan kwana-kwana za su samu dama su shiga su je su kashe wannan gobara? Sannan kuma mai girma gwamna, muna jawo hankali da Allah a taimaka, kowane bus stop ya kamata a yi mana fire service a wannan bus stop ɗin, saboda A Kaduna nake ga kamar yankin Tudun Wada ne kawai muke da 'yan kwana-kwana, mai girma gwamna. Sannan kuma yankin Badara, ranka ya daɗe, mu mun maka laifi ne? Dan har yanzu ba mu ga wani abu ba gaskiya.
To, gwamna, bari gwamna ya amsa a minti 1, sai mu je ga wasu tambaya ta gaba. Gwamna, ka ji abin da ta ce, me yasa ake saka karafuna?
Me yasa ake?
Me yasa ake saka ƙarfe idan an yi titi? Suna tsoro ko an samu gobara ko wani abu.
Kaman hanyar Unguwan Dosa, abin da ya sa muka sa ƙarfe domin mu hana tireloli da manya-manyan motoci shiga wurin, domin ba a yi hanyar don irin wayannan motocin ba. In aka bar wayannan motocin suna shiga hanyar, cikin shekara kaɗan za ta lalace.
Amma yi la'akari da motar kashe gobara, ita ma tana da tsawo.
Motar kashe gobara idan ana buƙata ai za a ɗaga. Za a ɗaga wannan abin nan ɗin. Ai ba kulle yake ba permanently, za a iya zuwa a buɗe a ɗaga.
To, muna godiya, gwamna.
Hanyoyi, ina son wani bayani. Wayannan hanyoyi da muke yi, manya-manyan hanyoyi a garin Kaduna, gwamnatin jiha take yin su. Ƙananan hanyoyi kamar a cikin Anguwan Dosa, a cikin Badarawa, local government ya kamata su yi. Aikin local government ne. Kuma a nan jihar ina miki tabbacin cewa, Hajiya Maryam, kwabo na kuɗin local government ba mu taɓa, muna ba su kuɗinsu.
To,
Saboda haka su ya kamata su yi, ba su fara yi ba, amma muna nan yau, ko yau muna da meeting ƙarfe 3 wanda za mu ba su tsari. Idan muka yi babban hanya, ya kamata su kuma su bi su ƙananan hanyoyi, su sa kwalta, su yi drainage, domin ko ina ya zamana akwai irin wannan hanyoyi.
Muna godiya.
Mutanen Badarawa ba su yi mana laifi ba, kun zaɓe mu, kun ba mu ƙuri'a, in Allah ya yarda kwanan nan za ku ga abin da za mu zo mu yi muku.
To, mutanen Badara suna godiya. Ga wani bawan Allah nan, na ga da kundi ma ya zo, akwai kundi kamar duk kundin doka ce. Bara mu ji me na tambayar ka, dan uwana.
Sunana Musa Jika daga Amnesty International. Tambaya na ga gwamna, wannan ƙalubale na tsaro wanda ya addabi mutane, gashi ya sake faruwa a nan unguwan Foundation, ya faru a nan Sabon Birni. Shin zai yiwu ne a riƙa koro su suna zuwa mana nan jihar Kaduna, mu nan ba mu ɗauki wani mataki ba? Ya kamata a matsayinka na gwamna, muna gani kana babban jiha, ba ƙaramar jiha ba. Duk ku zauna ga baki ɗaya da sauran gwamnoni na arewacin Najeriya domin a samu meye mafita. Idan an koro su daga wannan jiha, sai su dawo wannan jiha. So za mu ci gaba da zama a haka, ana halaka mu, ana halaka 'ya'yayenmu, muna rasa dukiyoyinmu? Ginshiƙin kowane gwamnati an kafa ta ne don ta kare rayukan mutane da kuma dukiyoyinta. Saboda haka wannan shine maganan da nake so maka, kuma sannan kuma in tambaye ka akai wani shiri kuke yi, wani tanadi kuke yi, saboda abin ya kai yanda ba a tsammani.
To, mun gode, Malam Musa Jika.
Gode. To, wannan ƙalubale na tsaro duk ya dame mu. Kuma wallahi, tallahi, billahi, ba abin da ba ma yi mu ga ƙarshen shi. Mun zauna gwamnonin jihohin arewa maso yamma misali, domin duk al'umma ɗaya ne. Mun kuma lura cewa in soja suka je Zamfara, sai 'yan ta'addan su zo su shigo Kaduna ko su shiga Katsina da sauransu, domin mu haɗa kanmu mu san yadda za a yi wannan aiki. Kamar yadda muka yi farkon zuwanmu, inda al'umma za su tuna farkon zuwanmu ba garkuwa da mutane ya damu al'umma ba, satan shanu ya damu al'umma. Muka zauna gwamnoni bakwai tare da gwamnan Niger, mu takwas, muka tara kuɗi. Ba mu ma kira gwamnatin tarayya muka ce ta tura sojoji ba, mu muka haɗa kuɗinmu. Kowane gwamnati ta ba da naira miliyan 100, mu ne muka ɗauki kuɗin muka ba sojoji, muka ce, "Don Allah ku shiga dazuzzukan nan ku yi maganin masu satan shanu." Kuma an yi maganinsu. Alhamdulillahi, daga nan ne sai kuma suka koma satan mutane. To, shi abu na tsaro kullum canzawa yake, in ka rufe nan ne wannan ta buɗe. Shi yasa sai a ga kaman ba a yin komi. Amma muna iyakan ƙoƙarinmu. Ko Lahadin nan na je na ga shugaban ƙasa domin in ba da shawarwarin abin da ya kamata, domin ni a ganina wannan 'yan ta'addan an san abu biyu game da su. Na ɗaya, a daji suke, kuma babu wani mai gaskiya a dajin nan. Na biyu, Kashe mutane suke, dukiyar al'umma suke ɗauka. Saboda haka bai kamata a bar su haka ba. Yadda aka tayar ma Boko Haram, haka ya kamata a tayar musu, a shiga dazuzzukan nan a kashe su, ba wai a jira sai sun kama mutum a bi su ba. Mun ba da shawarwari wanda gwamnatin tarayya ta ce za ta duba, domin ni a ganina yau in za a sa sojojin sama a cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su riƙa bombing wa'annan 'yan ta'addan, sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi, wallahi wallahi za a yi maganin abin nan. To amma menene damuwan gwamnati? Damuwan gwamnati, na ji daɗi da kace daga Amnesty International kake. Damuwan gwamnati shine ku irin ku masu cewa kuna kare hakkin ɗan adam, ku ne za ku fito ku ce sojoji sun kashe faran hula. A tsaya in gama. Ina faɗa haka ne domin in gaya maka irin tunanin da muke yi da kuma yadda su sojojin su kansu suna jin tsoro su ce to in muka yi haka a ce mun kashe faran hula, a ce International Criminal Court suna bayan ka, ka je wata ƙasa a kama ka da sauransu. Idan ba mu zauna dukkanmu mun haɗa kai mun lura da cewa 'yan ta'addan nan danja ne ga kowa da kowa, kuma duk abin da za a yi a maganin su a yi ba, wallahi abin nan ba zai ƙare ba. Saboda haka a taƙaice akwai tsari wanda gwamnatin tarayya tana dubawa, kuma idan Allah ya da kwanan nan za a ga wani abu. Ba zan faɗi ko menene ba, da domin su ma 'yan ta'addan suna jin rediyo za su iya abin nan, amma insha Allahu akwai tsari wanda za a yi maganin su.
To Allah ya yarda. Ga wata mai farin hijabi a nan, yauwa ga ta nan. Za mu zo gare ku, yi haƙuri.
Sunana Asma'u Dalat Muhammad, ɗaliba daga Jami'ar Jihar Kaduna. Wani ƙoƙari mai girma gwamna ke yi wajen ganin an inganta rayuwar al'umma, musamman yara marasa galihu irin almajirai da naƙasassu haka, waɗanda ba sa samun daman zuwa makaranta kuma da rashin ababen more rayuwa? Wani ƙoƙari mai girma gwamna ke gurin?
Yawa, na san yadda kike tambaya taƙaice, malama a cikin minti 1 za a amsa tambayan nan.
To ni a gani na malama, babu wani taimako da za ka iya ma kowane ɗan adam sai dai ka ba shi ilimi. Idan ka ba mutum ilimi kuma yana da lafiya, zai taimaka ma kanshi, ko na ƙasashe ne ko almajiri ne. Mu tsarinmu a jihar Kaduna shine kowa dole ya je makaranta, ko kana so ko baka so. In kuma baka je ba, za mu hukunta iyayenka. Dole ka je makaranta. Ni na yi karatun Islamiyya, amma da safe nakan je makarantar boko, da yamma in je in karatun Islamiyya, kuma babu abin da ba mu karanta ba. Mun yi muktasar, mun yi ƙawa'idi, mun yi alari, mun yi komi. Ba ta almajirci kaɗai ba ne mutum zai samu ilimin Ƙur'ani da suna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda zai zauna jihar Kaduna, daga wannan shekara za mu yi sabon doka, dole ka je makaranta, kuma dole ka je makaranta shekara 12. Kai primary shekara 6, kai secondary shekara 6, dole ne, domin kyauta ne, ba za ka biya ko kwabo ba.
To muna godiya malam. Ga wani can a baya sun ce yan ba sun ce ba wannan mai gilas daga baya.
A duba na baya kan.
Eh, gashi nan mai gilas. A'a, wancan, eh, wancan mai gilas, masu gilas ɗin suna da yawa. Mai gilas da hula, to mai dogon riga. To shikenan.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hassan Isa Fulani daga nan Afaka. So mai girma gwamna, kaman yadda kake magana kan tsaro, a gaskiya kaga yan bindin dajin Birnin Gwarin nan, idan aka ɗan yi abin ya lafa, sai kaga gefen Afakan suna sassaɓowa kaɗan kaɗan, gefen Rigasa, gefen Afaka, don mafi yawa daga cikin mutane ba sa zuwa noma. Don gaskiya abin yana damun mu sosai. Shin wani abu ne mai girma gwamna zai yi domin ya tabbatar da cewa manoma sun je noma? Saboda garin tafiya noma ka je a sace ka, kuma abin da ka tara baka zo ka amfana da shi ba, kaga me aka yi kenan?
To ai ina ji malam ya ce kar a ba satar amsa su masu wannan da kuma kamar ya amsa tambaya, ya amsa wannan tambayar gaba ɗaya.
Mun ji maganan ka, kuma ga kwamishinan tsaro ya ji, Akwai abin da muke yi, amma ba ma son mu riƙa faɗa a nan.
Akwai wani dattijo a gaba, zan zo kanka baba, tun ɗazu na kana daga hannu, zan zo kanka. So nake bari sai daga ƙarshe. Eh, zan zo kanka baba. Ga wani can mara hula, ɗazu na ta kiran masu hula. Ina ga wani can mara hula mai riga, hannunsa farin riga, yawa a bashi abun magana. Kai ɗin da kake waigawa, yawa tashi da yawa, eh, ashe ɗan ƙwallo ne ma.
Sunana Suleiman Dauda, na fito daga Rido cikin local government. Mai girma gwamna, tambaya na da zan yi shine akan yara da ake samu waɗanda suke kwacen waya a cikin gari, ko kuma haka nan kawai za ga suna zuwa suna yin shara, suna saran mutane haka nan. A duba ga yanayin da Kaduna take kuma.
Ai malam ya gane tambayar ma kawai, kai shirinka kawai daga nan, malam zai baka amsa. Yan shara a cikin gari da masu kwacen waya. Yan ƙananan matsalolin tsaro na cikin gida.
Yan ƙananan ɓarayi. To, yan shara dai lokacin da muka zo kun san sun addabi kowa. Ina ganin an samu sauƙin wannan domin mun ɗauki matakai a kansu. Irin wa'annan yara masu sace waya da sauransu, in aka gaya mana wurin, akwai matakan da jami'an tsaro ke iya ɗauka. Saboda a riƙa gaya mana, shi tsaron nan ba wai soja da 'yan sanda kaɗai ba ne, al'umma suna da babban gudunmawa. Kun san masu satan waya ɗin nan 'yan unguwanku ne, kun san su, a gaya mana. Sai a zo a ɗauke su a duba me matsalansu, wasu shaye-shaye suke, wasu rashin aikin yi. Akwai program da muke da shi wanda za a iya koya musu wani sana'a, a ɗan ba su tallafi su fara yi. Dole ne sai ana gaya mana irin wayannan unguwoyi da wurare, kuma a fito a faɗi gaskiya a ce ga masu yi. Ba wai kowane mutum ba ne in ka yayi laifi kake hukunta shi, akwai wanda gyara yake buƙata ba hukunci ba. Amma dole sai al'umma, shugabannin al'umma, masu unguwa, limamai da fastoci sun ba jami'an tsaro goyon baya, sun nuna su domin a ɗauki matakai.
To, mai girma gwamna, muna godiya. Ga wata bayar Allah a nan, sai mu je daga shi ba dattijan nan. Ga wata nan a gaba mai farin mayafi. Yawa. Ke takaita tambayar ki, ki faɗi sunanki.
Sunana Amina Lawal Kadaura, ɗaliba a Kaduna Polytechnic. Gaskiyan magana, Kadaura babu makarantu, sannan kuma titunan mu ba su da kyau, masu napep ba sa son shiga saboda babu kyan hanya.
Ina?
Kadaure. Sannan makarantar firamare ɗaya ne, Rakani Gantali.
Kadaure.
Because ƙarfe 9 ɗalibi ya dawo. To muna roƙa a taimaka a gyara mana hanyoyi saboda mu samu muna fita a kan lokaci zuwa makaranta.
Hanyar Kadaure ba ita bace.
Na gode.
To, maganan hanyar ka, wannan hanyar wanda ta ma ita ce wadda ta ratsa Rigasa ta, wace ce? Eh? Oh, Millennium City. Okay, kar ki damu, mun ji, za a gyara.
Shikenan, sha kurminki. Bara mu je ga dattijan nan, ga dattijan nan, a bashi abun magana. Gashi nan, yawa. Aha.
Kadaure.
Sunana Muhammadu Bako Kaugama daga gundumar Rigasa. Da girma gwamna, kwanakin baya na ɗan ji bayananka a rediyo, ka ce mu Rigasa 'yan lelanka ne. To a taƙaice gundumar Rigasa, ginin da kai na makarantu, Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawa, me tambaye ka ga gwamna?
Amma wannan jam'iyya ta baya da ta zo.
A'a, ba batun Ya haƙuri ba batun siyasa ake ba.
Firamare biyu ta samu Rigasa.
Idan kana tambaya ga gwamna, kai tambaye ka.
Yanzu tambaya ta a nan. Mu buƙatar mu a Rigasa a ƙara mana yawan makarantun, ba wai a ƙara musu gini ba, saboda duk arewacin Najeriya babu gunduma mai yawan Rigasa. Mu buƙatar mu a ƙara mana yawan makarantun, ba wai ƙara ajujuwa ba.
Kar ka damu, za a ƙara.
To shikenan, yawa, ga wani.
Za a ƙara.
Wannan a gurguje na maka alƙawari. Yawa, ya kai tambaya da Allah a taƙaice, sai mu je ga gwamna, sai mu tafi, sai mu ƙara mu tafi gaba. Bismillah.
To, Your Excellency, the Governor of Kaduna State, sunana Major Muhammadu Bashir Shu'aibu Galma, retired MNI. Ni da tabban da nake so in yi koma da faɗakarwa ba wai ba maganan tsaro ba ne, maganan abin da aka fara tattaunawa ne, wato akan maganar lafiya. Waɗansu 'yan abubuwa sun faru kwanakin baya, wato wannan kuma bai wuce irin case na cije-cije na macizai da ya faru a waɗansu wurare a cikin nan garin Kaduna, kuma kowa san dalilai, kila saboda development da ke faruwa daga dazuka da wani abu. To sai mu ji sau da yawa in an je asibiti sai a ce babu antivenom a Wa'annan asibitoci.
Wato maganin babu maganin dafin maciji a asibiti.
Wanda za a Eh, saboda haka nan da Allah, a gaskiya na je wasu wurare na dan gaya ma mutane a dan dinga kokartawa a binciko yadda za a samu asibitocin nan suna da irin wayannan magungunan dan a tsaye da irin wayannan abubuwan, da kuma faɗakar ma mutane kai da irin abubuwan da za su iya yi kare wayannan macizai da su samu suna shiga inda mutane ke zama.
Cizon maciji.
Eh, da kamar da alama gwamna ya ji shawara ce.
To Mun gode. Eh, kuma ni ma na karanta a jarida, sannan ita mataimakiyar gwamna ta riga ta ba da umarni tun bana nan a tabbatar duk manyan asibitocinmu suna da wannan maganin cizon maciji ɗin nan, insha Allah za a
Shirin A Faɗa a Cika na zuwa muku ne daga BBC Hausa da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Kuma baƙonmu na yau shine gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, wanda yake amsa tambayoyinku kan alƙawuran da ya yi lokacin yaƙin neman zaɓe da lokacin da yake rantsuwar kama aiki. Yanzu bara mu koma ga kamar wasu al'ummar jihar Kaduna da su ba samu sun zo nan ba, amma mun same su har inda suke, mun kuma ji ta bakin su dangane da ake tafi da gwamnati. Bara mu ji wata dattijuwa me take cewa.
I'm one of the compulsory retirees from El-Rufai regime.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda gwamnatin El Rufa'i ta yi wa ritayar dole. An yi min wannan ritaya ne a ranar 3 ga watan Nuwambar shekarar 2016. Ba a biya ni albashi ba, ko fansho ko gratuity ba.
No gratuity. And what pinched my heart so much
Abin da ya fi sosa min zuciya yake kuma sa ni zubar da hawaye a kowace rana shine yadda 'yan kuɗin ma da nake ajiyewa dubu biyu a lokacin da nake aiki, ko kwabo ɗaya ba a bani ba. Duk wannan abin da ya faru bai tayar min da hankali ba. Na ci gaba da kasancewa cikin farin ciki har sai lokacin da ya kawo mana takardar kura, ya ba mu wa'adin mu tashi daga wannan shago nawa da kuke gani, inda nake maneji ina sayar da kaya domin rufa kaina asiri a matsayina na dattijuwa, domin ganin na magance matsalolin gidana. Ya ba mu kwana 7 cewa mu tashi.
That is where I felt all the impact of the previous one.
A wannan lokacin ne duk wata damuwa da ta wuce ta sake dawo min. Da ban damu ba, domin a duk lokacin da na zo nan nakan samu abin sawa a bakin salati. Daga nan sai kuma ya ce ya ƙara mana wata 2. Mu dai mun dogara da Allah, muna fatan zai sanya wa El Rufa'i tausayi domin ya bar mu a nan, saboda kada zubar da hawayen yayi yawa gare mu talakawa. Ina so na faɗa masa cewa mun yi farin ciki a lokacin da ya zo, domin mun yi zaton cewa zai share mana hawaye, amma abin takaici sai gashi yanzu shine yake sa mu zubar da hawaye.
But unfortunately, he increased the tears.
Gwamna, ka ji wannan matar, ya kake ji a ranka yanzu cewa ga abin da take cewa dangane da gwamnatinka?
Na ji, na yi mamaki, idan ta yi ritaya 2016 ba ta cikin tsarin contributory pension. So ita matsalanta ba irin na ita Hajiya Babba ba ne. Gratuity ɗinta, kamar yadda ne bayani, ƙila ba za ta samu ba tun da har yanzu muna 2015 ne, wayan suka ritaya 2015, amma pension ɗinta ya kamata tana samu. Ya kamata tana samun pension. Saboda haka na ga sunanta, zan sa a bincika me yasa ba ta samun pension, domin pension za ta samu kowane wata. Gratuity ne dai muna bi a hankali a hankali, kamar yadda na ce muna 2015, ba mu zo 2016 ba. Maganan inda take kasuwanci, na riga na yi bayani a baya meye tsarinmu, kuma muna neman afuwan al'umma da ganewansu cewa dole ne a ɗan samu wannan ɗan ƙaramin wahalan, ɗan ƙaramin lokaci domin a yi abubuwa masu kyau. Muna nan, na tabbata in an ce ta tashi, an ce ta tashi ne domin za a gina wani abu wanda zai ba fiye da ita kantuna a wurin. So in Allah ya yarda za ta ci gaba da yin kasuwancinta. Ba niyyarmu ba ne mu sa mutane su wahala ko kuma mu sa mutane suna shedding tears ko suna fidda hawaye.
Zubar da hawaye, eh.
Amma wani lokaci gyara yana da zafi. Ko riga za a yi mai kyau sai an yayyanka yadin, an kacaccala shi, kuma wani lokaci wasu ba sa fahimta. Amma Ina son kowa a jihar Kaduna ya gane cewa babu wani daɗi da za mu ji wai mu ba mutane wahala. Mutanen da suka zaɓe mu, suka sha wahala suka zaɓe mu, duk abin da za mu yi mu tabbatar sun ji daɗi shi muke so mu yi. To amma wani lokaci kafin a ji daɗin sai an wahala.
Na'am.
So a yi haƙuri kuma a yi mana afuwa domin wannan abubuwa da dole sai sun faru.
Wai in ka ji an ce maka Malam Mai Rusau, ya kake ji ne?
Suna ne wasu suka sa mun don in faɗi zaɓe kuma, amma sai na ci zaɓen. Saboda haka har ko cikin 'ya'yana akwai wanda ke kira na Baba Mai Rusau, so it's alright.
Akwai wani abu da kai a gwamnati da kake a gwamnatin jihar Kaduna da kake nadamar da ma baka ɗauki wannan mataki ba?
Eh, ba za a rasa ba. Zan faɗi ɗaya. Akwai mutane da muka ɗauka aiki su aiki da mu waɗanda daga baya muka yi babban nadama domin matsalolin da suka kawo ma al'umma da kuma mu kanmu suka kawo mana a gwamnatance a misali. Ba zan faɗi sunayen mutane ba, amma mun ɗauki matakai mu gyara. Na biyu, okay, a bar a ɗayan. Wata in na rubuta littafi zan dai rubuta su, amma babu yadda za a yi kai shugabanci ba kai kurakurai ba, babu yadda za a yi kai mulki ya zama 100% tunda Allah ne kaɗai mai mulki, aro yake bamu. Saboda haka dole mu abubuwa mai kurakurai, amma abin da nake tabbata maka Malam Yusuf da kuma al'umman jihar Kaduna shine duk lokacin da muka ga wani kuskure muna sauri mu gyara, kuma idan muka yi ma mutum laifi muna ba shi haƙuri. Shi yasa kullum muna roƙon addu'an ku, kuma kullum muna cewa in mun muku laifi ku yi mana afuwa, amma wallahi ba abin da muke yi wai don mu ƙuntata ma wani ko mu ɓata ma wani rai ko wani abu. Duk abin da muke yi muna gani na zai kawo ci gaban jihar Kaduna ne, in ba yau ba ƙila gobe. Shi yasa muke yin abubuwan nan.
To, mai girma gwamna, muna godiya da ka samu ka amsa gayyatar mu kuma ka zauna kusan sa'a ɗaya da mu kana tattauna, kana amsa tambayoyin al'ummar jihar Kaduna. Jama'a, ku yi haƙuri, na kuna ɗaga hannu, za mu so mu ba kowa dama ya tambaya, amma babu lokaci, dole mu dakatar da wannan shirin a nan. Mu godiya ga gwamna da kuma ku. Mai girma gwamna, muna godiya.